Idan za ka iya tunawa, babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano ƙarƙashin Justice Liman ta ba da ƙwarya-ƙwaryen hukunci a kan masarautar Kano, wanda ta ba da umarnin dakatar da sa hannu da kuma dokar da majalisar jihar Kano ta yi a kan masarautar Kano, wadda wannan doka ta tsige tsohon sarkin Kano Aminu Ado Bayero daga kujerarsa ta sarkin Kano, kuma mai girma gwamna ya tabbatar da nada Sunusi, Sarki Sunusi na biyu a matsayin sarkin Kano. A wannan umarni da ita Federal High Court ta bayar bai mana daɗi ba, muka ɗaukaka ƙara zuwa Court of Appeal, wanda a yau Court of Appeal ɗin da ta yi zamanta Abuja ta ba da hukunci na cewa ta jingine dukkanin hukunci da umarni da ita Federal High Court ɗin ta bada ƙarƙashin Justice Liman, ta kuma tabbatar da cewa ita fa Federal High Court ba ta da hurumi ko ruwa da tsaki da dama ta saka hannunta akan abin da ya shafi masarauta, wanda kaga haka babban nasara ce wacce muke godewa Allah da muka samu, wanda kuma yake nuna cewa ita dokar da majalisar jihar Kano ta yi akan masarauta tana nan tsaye, kuma umarni na tabbatar da Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano da mai girma gwamna ya yi shi ma yana nan tsaye. Wannan shine hukunci da ita Federal High Court ta bayar. Karamar nasara ba ce, kamar yadda kullum muka ta faɗa, dama ita Federal High Court ba ta da hurumi akan abin da ya shafi harkar masarauta, harka ce wacce sai dai kotun jiha, wato State High Court, kuma duk abin da ya shafi abin da majalisar jiha za ta yi doka a kai, only Higher Court, wato sai dai Higher Court ta Kano ita ce kawai za ta yi wannan hukunci, kuma shine abin da ita kotun ɗaukaka ƙara mai zamanta Abuja yau ta tabbatar. Muna goda Allah, wannan ya tabbatar da cewa abin da gwamna ya yi da dokar da ita majalisa suka tabbatar tana nan daram daram, wanda ya tabbatar da cewa sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu shine sarki a jihar Kano.